أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Yanzu za mu fara abin da ya kawo mu wannan wuri. Muna roƙon arziki da a ba mu goyon baya na zama wuri guda. Allah ya sa a ba mu goyon baya na zama wuri guda, kamar yadda wannan ɓangaren suka zauna, Allah ya sa nan wajen masu zauna. Yadda nan suka zauna lafiya lau, Allah ya sa nan wajen masu zauna lafiya lau. Na'am, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa musulmi, yau 22 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alayhi salam 2013, da 13 ne ko? Wanda ya daidai da yau nawa ga wata? Yau 21, shi ma daidai suke, 22 ga watan huɗu, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1435. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, wadda ita ta shirya wannan wa'azi a wannan fada mai alfarma, fadar mai martaba Sarkin Zazzau a cikin birnin Zazzau. Ina alaramma?
Akwai wata motar Kano State ta nan ta tara waje.
Karanta mana Alkur'ani. Ina?
Motar Ɗorayi Local Government Kano State.
Da Allah, motan Ɗorayi Local Government ta tara wuri, Ɗorayi Local Government Kano State ta tara wuri a nan wajen ma'arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Na malam rama, bari in sa maka malami Malam Nasiru, bismillah.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، ونعوذ به من أهوال أهل الضلال، ونسأله العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الحال والمال والمآل، ونعوذ به من فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال، وخروج النساء عن طاعة الرجال. نحمده سبحانه وتعالى وهو كبير المتعال، ونشكره عز وجل والله يحفظها علينا من الزوال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والجهر وبيده الخلق والأمر، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالنصر والمخبر بمغيبات الدهر، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya azurta mu da ganin wannan rana mai tarin albarka, rana da muka tattara a wannan masarauta ta Zazzau domin gabatar da wa'azi irin na addinin Musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya mana jagoranci. To 'yan uwa musulmi, abin da nake so in ja hankalin mutane akan shi a ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yakan yi mana wasiya, yakan yi ma kansa wasiya, yakan yi ma dukkan sauran bayin Allah wasiya da cewa mu ji tsoron Allah. Sabili da haka ina ƙara maimaitawa, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla. Ina yi muku wasiya tare da kaina akan cewa mu ji tsoron Allah, mu kyautata ɗabi'unmu, mu ji tsoron Allah a cikin al'amuranmu da harkokin rayuwarmu. ‘Yan uwa musulmi, romo da riba ta tsoron Allah, dukkan wani gata na duniya, dukkan wani gata na lahira, Allah mai girma da ɗaukaka ya tattale shi ne ga mutanen da suka ji tsoron Allah a rayuwarsu. Alaramma, idan ka koma a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah mai girma ɗaukaka ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa janna.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض، وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ya ku bayin Allah, ku yi gaggawa, ku yi rigegeniya, ku yi musabaka wajen neman wata irin gafara daga wurin Allah. Ku yi gaggawan neman gafarar Allah wa jannatin, sannan ku yi rige-rige, ku yi gogoriyo, ku yi maza-maza wajen neman wata irin aljanna. Sai aka kawo sigar aljannan a siga ta nakira domin babu wanda ya san yadda aljanna take sai Allah mai girma ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ita aljanna wani wuri ne na ni'ima wanda Allah ya tattalan ma bayinsa waɗanda suka ji tsoron Allah suka yi masa da'a, wanda ido bai taɓa ganin irin wannan ni'ima ba, kunne bai taɓa jin labarin irinta ba, sannan zuciya bata taɓa yaye-yaye da tunani na yadda aljanna take ba. Shi yasa Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, da wata irin aljanna wanda banda wanda Allah ya kai cikinta ba wanda ya san haƙiƙanin yadda aljanna take. Ardu has samawati wal ard, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa. Malamai suka ce galibi faɗin tsawon abu ya fi faɗin, don haka sai aka yi maganar faɗin ba a yi maganar tsawon ba, saboda tsawon hankalinka ba zai iya ɗauka ba ya kai ɗan adam.
Faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa, sammai da ƙasai ga baki ɗaya idan ka haɗa su ba su wuce faɗin aljanna ta mutum ɗaya wanda za a bashi ba a ranar tashin alkiyama. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wannan aljanna ɗin uiddatil muttaqina, an tattali aljannan ne ga mutane waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda suka sa takawa a rayuwarsu, suke gudanar da al'amuransu cikin takawa, cikin jin tsoron Allah da taka tsantsan. Wannan aljanna kaga Allah mai girma ɗaukaka da ya ce ya tattalawa masu tsoron Allah ne, kamar an tambaya an ce to su wane ne almuttaqina ɗin nan? Sai Allah ya faɗi kaɗan daga cikin siffofin masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce mene Allah?
الذين ينفقون في السراء والضراء والخاظمين الغيظ والآفين عن الناس والله يحب الصابرين والله يحب المحسنين.
Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mai girma ɗaukaka ya ce allazina yunfiquna fi sarra, mutanen nan masu takawa, masu jin tsoron Allah, suna cire dukiyoyinsu su rinka ciyarwa fi sabilillah dan ɗaukaka addinin Allah. Ya ku ƴan uwa ƴan izala, ya ku ƴan uwa ƴan izala, wallahi mu ɗauki dukiyoyinmu mu ciyar domin ci gaban addinin Allah. Babu lokacin da muke buƙatar haɗin kai, muke buƙatar ciyar da dukiyarmu don ci gaban addini kamar wannan lokacin. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Muna yi ma Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya azurta mu da shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau mai tunani da hangen nesa irinsa, tare da sakatarensa Sheikh Kabiru Muhammad Kabiru Gombe. Waɗannan bayan Allah muna roƙon Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu jagoranci, ya ƙara musu albarka. ‘Yan uwa musulmi, bayan Allah nan da suka duba sai suka ga addinin nan baya ci gaba sai da dukiya. Bai kamata addinin musulunci ya zama abin da za a rinka zuwa ana bara a wajejen attajirai da shugabanni, ana zuwa ana bara da hannu ana cewa ku ba da za mu taimaki addininmu. A'a, bai kamata ba. Ya kamata duk wanda ya niyya yake son ya yi addini tsakani da Allah to tilas ya ɗauka ya ciyar da dukiyarsa, domin sharaɗin ka zama mai taƙawa. Duk inda ka diba a cikin Alƙur'ani kaga an faɗi siffar 'yan aljanna, sai kaga akwai ciyar da dukiya a ciki. Don haka waɗannan bayan Allah suka ga ƙungiyar nan na buƙatar a samar da wani tsari wanda ni da kai da wane da wane da wane za mu iya ba da tallafi domin ci gaban wannan addini. Ƙungiyar ya zanto ta dogara da kanta, ta dogara da abin da 'yan ƙungiyar suke ciyar da ita don ci gaban addinin Allah. Sakamakon haka suka fitar da tsari na scratch card wanda za ka je ka saya ₦100 ka kankare ka sanya lambar ka yi rijista cikin masu ba da gudunmawa da taimako don ci gaban addinin Allah.
مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء.
Wallahu wasi'un. Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana falala.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع أليم.
fi kulli sumbulatin Wasi'un alim. Barakallahu fika Alaramma. Yan uwa musulmi, kun ji irin falala ta ciyarwa. Ku ciyar da dukiyoyinku. Duk wanda ya ba da ₦1 don ci gaban addinin Allah, kwatankwacin mai ba da ₦1 ɗin nan kamar mutumin da ya zo ya shuka ƙwaya ce guda ɗaya, ƙwayar gero ko dawa ko masara, ka shuka ta a cikin ƙasa, inta da ta tashi fitowa sai ta fito maka da zangarniya kara guda bakwai, a jikin kowane kara akwai ƙwaya 100. Wannan haka Allah zai ninninka wanda ya ba da dukiyarsa wajen ci gaban addinin Allah, za a ninka mai 700. Sannan bai tsaya nan ba, Allah na ninninkawa yana riɓinɓinyawa ga wanda ya so. Kar Ce abin zai yi yawa, sai Allah ya ce mai yalwa, Allah mai yalwa ne, wasi'un alim, masani ne kuma mai yalwar arziki. Don haka yan uwa musulmi, muna kira wannan tsari na ba da tallafi ga gudunmuwa don ci gaban ƙungiya ta naira 100-100 da za ka sa a scratch card. Yanzu idan aka samu mutum miliyan 1, kowa ya ba da naira ɗarinsa, abinda za a samu naira miliyan 100. Don Allah 'yan Izala, mu mutum miliyan nawa ne a ƙasar nan? Shin ashe idan muka ba da irin wannan tallafi, ka ɗaukan makanka alkawari duk sati ko duk wata za ka ba ƙungiya naira 100 domin ci gaban addinin Allah a garinku, a yankinku, a ƙasarku, menene ba za a yi ba da wannan dukiya domin ci gaban addinin Allah? Don haka yan uwa musulmi, duk wanda bai saya ba ya je ya saya. Wallahi mun samu shugabanni masu amana, masu alkawari, masu son ci gaba, masu ƙoƙarin jagorancin mu akan gaskiya. Don haka duk wanda bai siya ba, ka koma ƙauyenku, ka koma garinku, ka je masallacin juma'arku, lalle za ka samu wannan kati ka saya, ka kuma yi alkawari duk lokaci, sati ne, kullum ne, rana rana ne, wata wata ne, ka yi abin da kake iyawa, Allah zai ninninka maka ninkin ba ninkin. Don haka yan uwa musulmi, na daga cikin alamar takawa, alamar jin tsoron Allah, ka ji kana iya cire dukiyarka a cikin aljihunka ka bada domin ci gaban addinin Allah. Shi yasa Allah ya ce siffar masu takawa ɗin nan, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, suna ciyar da dukiyarsu. In suna da dukiya da yawa suna badawa da yawa, in suna da dukiya kaɗan suna badawa gwargwadon abin da ya sawwaka, suna badawa fi sabilillah. Kai, ba ku sani ba, wajen ciyar da dukiya, ka ciyar da wani ma, ka taimaki ɗan uwanka, Allah mai girma ɗaukaka na iya baka aljanna sanadiyar wannan. Wata rana wata mata ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta bara wajen Sayyidatuna Aisha, tana da yara guda biyu. Sai Sayyidatuna Aisha ta ɗauko dabino guda uku ta bata. Sai wannan mata ta ɗauki dabino ɗaya, sai ta ɗauki dabino ɗaya ta ba yaronta ɗaya, ta ɗauki ɗayan ta ba ɗanta ɗaya, sai ta riƙe ɗayan domin in ta ci. Bayan waɗannan yara sun cinye dabinansu, sai suka ƙura ma nata ido. Sai wannan yara mata ta tausaya ma waɗannan yara nata, sai ta raba dabinan biyu, tana raba shi biyu, sai ta ba wannan rabi ɗan rabi, ta ba wannan ɗan rabi. Sai da tuna Aisha na kallanta. Bayan matan nan ta tafi, manzan Allah ya shigo, sai manzan Allah sai da tana Aisha ta baiwa manzan Allah sallam labari, matan nan ga abin da ta yi, ta tausaya ma 'ya'yanta, ta ga suna kwaɗayin abin hannunta, ta raba ta ba su rabi rabi. Manzan Allah ya ce, me ya sanar da ke Aisha ki Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mata sakamakon tausayin da ta ji na 'ya'yanta. Ɗan kama idan ka ciyar da shi za ka iya samun rahama, ballantana ka ci da wani ko ka ciyar da addinin Allah. Don haka allazina yunfiquna fi sarra wad darra wal kazimin al gaiz, na daga cikin alamar su masu takawa, masu tsoron Allah, shine suna danna fushin su idan ransu ya ɓaci. In an musu abin da ba daidai ba, sukan yi haƙuri, sukan danna fushi. Kamar yadda wani daga cikin khalifa na musulunci, cikin halifofin da aka yi na musulunci, yana zaune a fadarsa, ya yi baƙi, manyan baƙi sun zo suna falansa. Kawai sai baiwarsa ya buƙace da ta kawo masa wani abu da za mu ce kamar shayi haka. Tana zuwa da wannan shayin, sai ta taho ba a natsa ba, sai ta tuntuɓe da kafet ɗin da ke wannan mafado. Tana yin tuntuɓe kawai sai ta faɗi, sai ta kifa ma khalifa yana zaune, ta kifa mai wannan faranti da ruwan zafi a cikinsa. Gashi a gaban manyan baƙi, gashi ta ɓata masa riga, gashi ta jiƙa shi da ruwan zafi, gashi basarake, gashi wanda yake khalifa na addinin musulunci. Kaga dukkan sharaɗi na a hukunta ta, a ladabtar da wannan baiwa ya cika. Wannan baiwa da ta fahimci ta yi kasassaɓa, hankalinta ya tashi. Kawai sai ta tuna da wannan aya da muke karantawa yanzu, sai ta ɗauki ayar daga daidai nan, sai ta ce, ya khalifa, wal kazimin al ghaiza, da masu danne fushi idan an ɓata musu rai. Sai khalifan ya danne fushinsa, ya fasa hukunta ta, kuma ya yi haƙuri. Sai ta ce, wal afina anin nas, da masu yi wa mutane afuwa. Tana faɗin wannan sai ya ce, ki kama hanya ki je, na yafe miki. Sai ta ce, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. Nan take wannan khalifa ya ce, ki je, daga yau na yanta kin zama ya.
Laifi ta yi, amma da yake yana da takawa da tsoron Allah, yana aiki da Alƙur'ani, yana jin aya Alƙur'ani ya rinka bin ayar yana aiki da ita, ta yi laifi, wannan laifi ya zame mata alheri, ta zama daga baiwa ta koma ta zama ya. Don haka ‘yan uwa musulmi, takawa da jin tsoron Allah na gadar maka da dukkan wata riba da ka sani ta duniya ko ta kiyama. Allah ya tattara wa masu takawa ne, ya tattara wa masu jin tsoron Allah. Kai, kana shiga cikin kunci, kana shiga cikin halin ni'yasu, kakan wayi gari baka da kokobo, kakan wayi gari baka da lafiya, kakan wayi gari hanyoyi sun kulle, kana neman aiki baka samu ba, ka takura, ka kuntata, ka shiga cikin wani hali, garin ya maka daurin minti, ya daura gaba, ya daura baya, ka san mafita, to ka ji tsoron Allah. Allah mai girma ɗaukaka ya ce:
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Idan mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a rayuwarsa ga duk halin da ya shiga. Sannan bayan ya sa maka mafita cikin halin da ka shiga, sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya azurta ka ta inda baka yi tsammani ba. Yo, dan me yasa zaka zauna baka da tawakkali, baka da takawa, ba tsoron Allah, sannan kana son wai komi ya maka kiliya? Wallahi komi yana kiliya ne ga mutane mumine masu tsoron Allah. Ka kalla da kyau, zaka ga babu wanda ke rayuwa cikin sukuni, cikin hali na wadata da walwala kamar wanda ya tsaya yana bautar Allah tsakanin shi da Allah. Wannan shine zaka same cikin walwala da sukuni. Don haka Allah zai azurta ka ta inda baka yi tsammani ba idan ka ji tsoron Allah. Wata rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi wasu wani ƙauye, wani gari, sun shiga cikin halin ni'yasu, sun shiga cikin fari, ga yunwa, ga rashin abinci, ga ba ruwa, ga fari ya kama su. Waɗannan mutane sai suka zauna suka yi mitin, suka ce mun shiga cikin wani hali, mu samu wani wakili mu naɗa shi ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya kai kukanmu, idan an samu dukiyar zakka muna buƙata ya kawo mana taimako don mu samu abin da za mu ci, fari ya kama mu. Sai suka zaɓi wani mutum mai taƙawa, mai tsoron Allah, mai tawakkali da sanin ya kamata. Sai suka tura, suka ce kai muka wakilta, je ka kai saƙonmu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan mutumin ya shigo garin Madina, ya tafi masallaci, sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi zaune yana karatun Alkur'ani, yana karatu a cikin Suratul Hudu. Sai ya karanta wata aya inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha.
وما من دابة إلا على الله وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في فلك كل في كتاب مبين.
illa ala Allah في كتاب مبين. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a ban ƙasa, illa alallahi rizquha, face arzikinta na wurin Allah, arzikinta na hannun Allah. Abinda za ta ci, wanda za ta kai bakinta loman nan ko ƙwara ɗaya ce, wallahi arzikinka da nawa da na dabbobin da suke rayuwa yana hannun Allah. Don me za ka dogara ga wani alhalin arzikinka na hannun Allah? Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Yana karanta wannan aya, wannan mutumi da ya shigo ya samu manzon Allah na karatun Alkur'ani, sai ya nemi wuri ya zauna da nufin in manzon Allah ya gama karatu ya gabatar mishi da saƙo da aka aiko shi daga mutanen ƙauyensu na fari da suke ciki. Yana zaune sai ya ji manzon Allah ya karanta wannan aya. Yana jin ya karanta wannan aya, sai wannan mutum ya ce, a to ai arzikinmu yana hannun Allah, ba yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma tunda arzikinmu na hannun Allah, Allahn da arzikinmu ke hannunsa wannan ya fi mu sanin halin da muke ciki. Don haka ba buƙatar ma in gaya wa manzon Allah wani saƙo. Ya Allah, na roƙe ka, kai da arzikin mu ke hannunka, garinmu na cikin wani hali, yana cikin buƙata, Allah ka koro mana arzikinmu da yake hannunka. Sai mutumin ya tashi ya suri takalminsa ya gaba, bai gaya wa manzon Allah komi ba. Yana komawa garinsu, mutane suka taso, yaya Ka je ka faɗa mai manzon Allah ya ce za a ba mu zakkan ko ya aka yi? Mutumi ba amsa, tunda shi bai je ya kai labarin ba, ballantana a bada amsa. Ya shiru, suna tambayar shi kai bayani, ya shiru ba amsa. Mun aike ka, ka je ka dawo, ka gaya mana me aka yi. Kafin ya buɗe baki ya ce musu kai ni fa ban faɗa ba, sai suka ji daga gefen gari ana kururuwa, ana jama'a ga abinci Allah ya kawo, raƙuma sun yo jeri, kowane raƙumi a bayansa akwai laftun kayan abinci. Haka suka jero suka shigo cikin garin gaba ɗaya. Waɗannan mutane suka dinga ɗibar abinci suna ta murna. Don haka batun a tsaya ya bada amsa ma babu, kenan kamar yana tare da waɗannan raƙuma ne. Bayan an zo da waɗannan raƙuma, mutane sun ɗebi abinci, kowa ya ci, sai suka haɗu suka ce kai, mun daɗe ba mu samu abinci mun ci mun ƙoshi irin na yau ba, don haka ku mu yi umumi, mu shirya mu tafi mu je mu kai mu yi godiya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane sai suka taso gaba ɗaya, sai aka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin a yi godiya. Ana zuwa, ya ma'aikin Allah, mu ne mutane na gari kaza, mu ne muka aiko a zo a gaya maka halin da muke ciki, shine muka zo mu godiya. Ya ce wa kuka aiko? Ban san labarin ba, me ya faru? Suka ce a mu ne mutanen gari kaza, mun zo mu godiya, mun ga abinci. Ya ce a'a, wa kuka aiko? Wannan mutum ya ce gani nan ya ma'aikin Allah, ni suka aiko. To ya ba kai bayani ba? Ya ce ya ma'aikin Allah, na zo na same ka kana karatun Ƙur'ani, sai na ji ka karanta aya wacce ke nuna arzikinmu yana hannun Allah ba yana hannunka ba, don haka sai na ga babu buƙatar in gaya maka. Ne addu'a kawai na ce ya Allah, ka arzikinmu da ke hannunka ka ciyar da mu daga wannan arziki namu da yake hannunka, don wanda arzikinmu ke hannunsa ya fi mu sanin halin da muke ciki. Manzo Allah ya ce ku je, sakamakon takawa da tawakkali da imani na wannan mutumin shi kadai, Allah ya ciyar da garinku gaba ɗaya. To idan ya zanto mutum ɗaya mai tawakkali da imani, sakamakon imaninsa da dogara ga Allah da takawarsa, za a iya ciyar da mutanen gari gaba ɗaya sakamakonsa, ina ga an samu mutum biyu, uku, biyar, 10 a cikin gari. Don haka yan uwa musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sanya takawa a cikin al'amuranmu. Wannan shine babban abin da zai ba mu natija. Allah mai girma da ɗaukaka ya
Da Allah jama'a, wayanda suke ta wannan gefen, 'yan agaji, don Allah ku samu guri kowa ya samu ya zauna. Wayanda suke nan gefen yamma nan, don Allah ku yi haƙuri ku samu guri ku zauna, ku daina ture turen naka.
Alaramma, Allah mai girma ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya gaya mana har a gidan aljanna, aljannan masu taƙawa da tsoron Allah daban take. Lakinin lazina taqaw rabbahum.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري لهم غرف من فوقها مبنية من فوقها غرف مبنية.
سبحان الله.
من فوقها غرف تجري من تحتها الأنهار لهم فيها رزق لهم فيها.
Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anhar. Allah mai girma ɗaukaka ya ce lallai waɗanda suka ji tsoron Allah, sai dai waɗanda suka sa taƙawa suka ji tsoron Allah, to suna da waɗansu irin benaye a cikin gidan aljanna. Su aljannar tasu wata anguwa ce, wani GRA ne a cikin gidan aljanna wanda Allah ya tattalawa masu taƙawa da tsoron Allah.
Jama'a, don Allah ku yi wa Allah, wayanda suke nan gefen yamma nan ku samu guri ku zauna. 'Yan agaji, 'yan agaji, 'yan agaji, wayanda suke gaban nan ku yi control a samu a zazzauna, ba hanyar wucewa, a samu guri a zazzauna. Kaga yara ƙanana. 'Yan agaji, Malam Muhammad Nuruddin Nomon ana neman sa yanzu. 'Yan agaji, don Allah jama'a ku samu ku zazzauna, ku samu ku zazzauna don Allah. 'Yan agaji, Agaji.
Kaga shigowar mutane, ka gani ko? Mutane kawai su zo su kutso cikin fili su ce sun shigo.
To ayi ƙoƙari a saurara bayan Allah. Allah mai girma ɗaukaka ya ce masu taƙawa da tsoron Allah suna da waɗansu irin benaye a cikin gidan aljanna. Wata anguwa ce a cikin aljanna, wani irin GRA ne. Imam Ibn Kathir ya koro hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana da waɗannan gidaje a cikin gidan aljanna, wanda ke cikinsu na waje yana daga cikin gidan ana ganin waje, daga wajen gidan ana ganin cikin gidan. Don haka wannan gida, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, waɗannan gidajen na wane ne? Wanne wane ne waɗannan benaye da GRA da cikin gidan aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'addaha Allah liman at'ama ta'am wa alana al-kalam wa taba'a siyam wa salla bil laili wan nas niyam. Allah ya tattali gidajen ne ga waɗanda suka dada da zance, suke ciyar da abinci fi sabilillah, suke faɗin magana kyakkyawa wacce ta dace da shari'a, sannan suke yin azumi, suka bibbiyar da azumi bayan na farilla, suka rinka yin azumin nafila, sannan wa salla bil laili wan nas niyam, suka yi sallah cikin dare a daidai lokacin da mutane suke bacci. Don haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. A ƙarshe abin da zan takaita a kansa, wata aya da ke cikin Suratul Araf. Allah mai girma da ɗaukaka, alaramma, ya gaya mana innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru.
إن الذين تمسكوا إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبلسون.
Innal ladhina taqaw. Fa idza hum mubsirun.
وإذا هم مبصرون.
Wannan aya idan ka diba a cikin tafsir na Ibn Kasir, a can ƙarshe ya ba da kisar wani yaro wanda suka ɗauke shi a sume aka kai shi wajen baban shi, bai farfado ba sai can cikin dare. A lokacin da ya farfado, baban shi ya tambaye shi me ya faru, sai ya ba mahaifin shi labari, kaji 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 abin da ya faru, sai na tuna wannan aya. Yana sake karanta ayar sai yaron ya sake suma, yana suma sai yaron Allah ya ɗauki kwanan shi sai ya rasu. Da ya mutu aka yi masa jana'iza cikin dare. Kashe gari aka baiwa sai na Umar labari. Sai na Umar sai ya kamo hanya ya taho. Yana zuwa ya zo ya ma baban ta'aziyya, sai ya tafi makabarta. Ko da zuwa makabartan sai ya samu wannan kabarin yaro don yi masa addu'a. Sai ya ce, ya gulam, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Ya kai yaro, na ga wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba da ubangijin shi yana da aljanna guda biyu. Sai ga muryar yaron daga cikin kabari yana cewa, kada dani hima rabbi ya amirul mu'minina, wallahi ubangiji na ya bani aljannan nan guda biyu ya amirul mu'minina. Ashe kaga takawa da tsoron Allah inda take kai mutum. Allah ya bamu dacewa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya bamu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah.